Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ni da Yaya Haidar. Kashi na 5 na marubuciya Maman Nurul Huda, wanda ni Mama Nim nake karanto muku. Kiran Ahmadu Dadi ya ce, kin amince da auren mijinki da zai kara? Rufe fuska ce ta ce, kaji Daɗi, wai miji, yanzu har ni na isa na yi wani miji? Dadi ne ya ce, ke bana son sakarci. Kin amince ko baki amince ba? Ta ce na amince, na ma ba ta kyauta, me ake da miji? Allah ya sa su zauna lafiya. Dadi ya ce to Allah ya miki albarka. Ka shirya zan tura a nema maka auren Safiya. In na ga Amatu ta fara zuwa makaranta, amma sisi na ba zan bayar ba. Ai da sauri ya ce ai gobe zan kai ta adult education ɗin nan ta cikin gari, ka san har da matan aure da maza su ma kamar school ce. Gobe goben nan za ta fara insha Allah. Dadi ne ya kada kai ya ce Allah ya kai mu. Har ya miƙe ya ji mata ta ce amma fa ni fa makarantar nan ba san ta nake ba. Ba na fahimta Daɗi, a gareji ne da nan na fi kauri. Ka san abu kowa da basirar shi. Har ta Haidar ya ne mata kallon tsana. Dadi ya ce ai nan gidan ba a talla. Tana son yin magana ya katse ta da cewa ba na son musu. Yana gama magana ya wuce, ita ko ta ɗauki magenta ta zuba mai abinci yana ci tana kallon shi. Haidar ma tashi ya wuce, momi ta shige kicin. Rashida ce ta shigo ta zauna ta ce Amatu yau ba sauƙi. Kaina saura kaɗan ya buga saboda wannan jarabawar. Domin kuwa har zafi kaina yake yi mini. Amatu ce ta wani yatsu ne fuska ta ce sa kai. Ani ba zan iya sa kaina a wahala ba. Sai ka ce jarabawa shiga aljanna ba zan iya ba. Murmushi Rashida ce ta ce wallahi makaranta tana da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Balle mace, karatu na da kyau domin da mai karatu da mara karatu ba za ka haɗa ba, kuma wallahi in kika yi karatu da ƙyar namiji zai wulaƙanta ki, balle ke da za a haɗa da mai digiri. Ya kamata fa ki yi wa kanki faɗa. Mata ta ce ke kika sani. Haidar ne ya sako riƙe da laptop ya zauna a kujera nesa da su. Bincike yake akan injina, kullum gani yake yi. Abin babu sauƙi irin abin da yake so ya yi. Yan biyu ne suka sako da takardun su suka zauna suna dubawa. Matu ta tabe baki ta ce ni na ga ta kaina na zo gidan 'ya'yan Nasara, kowa da takarda, ikon Allah. Tashi Rashida ce ta ce bari in je in yi wanka zan fito nan ba da daɗewa ba. Ta ce to. Amra ce ta tashi ta je wajen Haidar da gudu ta ce ya please yi mana wannan. Korarta ya ce ki ƙyale ni na shiga busy, aiki nake yi. Yanayin da yake magana ya sa Amra jin ba daɗi ta kwaɓe fuska kamar za ta yi kuka. Kallon ta mace ce ta ce ke ma ba kya son turancin nan ko? Zo ƙyale shi kawai. Ƙarasowa Amra ce ta ce anti please. Kallon mata ce ta ce anti sai ka ce wata karuwa. Dago kai Haidar yana jinjina lamarin Matu. Ko dai iskanci take yi domin dakikancin ta yayi yawa. Amra ta ce don Allah ki faɗa min state and capital ɗin Lagos, wallahi na mance. Matu ta ce zaki na kike yi ko? Amra ce ta girgiza kai ta ce to yi min bayani. Amra ta ce kamar haka Abia Umuahia. Waƙar ta farewa Matu, Matu ta yi dariya ta ce ai Lagos sai a bashi Lagos kawai. Ai Haidar bai san sanda dariya ta sabace mishi ba har da kwarewa. Kallon shi Matu ta yi domin wannan shine farkon da ta ga yana yin dariya. Afra ce ta taso ta ce la anti katuwa da ke baki iya ba, ya kamata a siya miki kaset din sai ki fara ji ko? Tashi mata ta cikin jin haushin dariyar da yaya Haidar yake mata ta haura ɗakin ta. Manta ya da kallo ya ce wuya kawai. Tana shiga ta kwanta ta ja waya ta fara kiran nan bai ilu. Dan hira suka yi har da kuka a waya. Tana ajiye wayar ta ji ana kiran sallah, tashi ta ta ɗauro alwala ta dawo ta sallah. Tana idarwa sai ga Rashida ta shigo. Mata ce ta ce wai tibin nan ba ta yi ne? Tana yi mana. Ta ce yauwa kunna mun dan Allah ki sa mini inda ake yin Indiya. Rashida ce ta murmushi ta ce channel zaki ce. Ta ce to ni dai a kunna mun. Kunnawa Rashida ta yi. Ta kai wa Matu Bollywood, ai wani tsalle ta yi ta ce la ashe zan zauna a ɗakin da akwai TV mai kamo Indian film. Ita dai Rashida da ta gaji da shirmanta fita ce ta batta. Mata ta ce nuna min inda zan kunna da kashewa. Ta nuna mata. To a ranar mace da bata yi bacci ba, raya da ranta tana kallon Indian film. Kuma duk lokacin da za a yi waƙa sai ta miƙe ita ma tana bin yadda suke yin waƙa. Sai daga ƙarshe ne da ta gaji bacci ya ɗauke ta.
Da aka sallah asuba tashi ta yi, sannan ta koma bacci a gajiye. Cikin baccin ta ji kamar an banko ƙofa, bata damu ba ta buɗe ido, sannan kuma ta ci gaba da baccinta. Duba agogo ya ga ƙarfe 8:15. Tsaki ya karasa ya ɗaka mata duka. Ɗaɗa mata wani duka ya cinya, wanda kafin ya ɗaɗa mata sai da ya gama kallon cinyar. Yana mamakin kalli yadda cinyarta take fara kamar balarabiya, amma fuska baki kirin. Tashi ta yi a mugun firgice saboda yanda aka yi mata dukan, ta kurma wani ihu. Hararta ya nemi mata wani kallo, ce ina jiran ki a falo, ki shirya an kai ki makaranta. Ta ce ka yi tafiyar ka, ni ba makarantar da zan je dan ba so nake yi ba. Taimako ɗaya za ka yi mini shine ka samo min garejin fara zuwa aiki. Ya ce ba a nan ba, na baki minti 10 ki shirya, ko in kirawo daɗi in sanar da shi. Ko kuma ma ke da babba zan kirawo in sanar da shi baki abin umarni na. Aikin ji ya ja miki kunni, ya ce zai iya tsine miki in kika bata min rai ko? Tashi ce ta ce to ya na iya, tunda a Islamiyya an ce sai an bi miji ake ganin daidai. Tsaki ya ce waye mutum naki? Ta ce wallahi mutum da ya ko ya so ko ya ki shine mijina, tunda aka shafa fatiya. Fita ya ita ma ta shige ban ɗaki, wanka ta gurguje wanda sai dai a ce jika-jika ne ta yi. A gurguje ta sa kaya Pakistan da ta saba sawa domin tana da su sun fi kala 5. Sawa ce ta saka wata hula mai shegen matse kai domin da wuya ka ga su mata a waje, sannan ta yafa mayafi. Fitowa ce ta ce na gama. Kallon ta daga sama zuwa ƙasa ya ce wa zaki ba haka? Ta ce wai da kai. Ya ce gwara da kika ce wai da. Rashida ya kira ya ce ta kai ta ciki ta bata kaya masu kyau ta sa. Da girma ta yarda ta bi Rashida ta canza kaya. Sanda Haidar ya daga waya ya ce zai kirawo babba tukunna ta yarda. Riga da suke ta bata ta sa, babu inda bata yi ba ta bari a yi mata kwalliya, amma ta ki. Sakowa suka yi ta ci abinci a gurguje tukunna suka tafi. Wata makaranta ya kai ta wacce ta masu yaƙi da jahilci ce. Shiga suka yi tare da ofishin mai makarantar suka je ya mishi bayani. Mai makarantar ne ya mishi bil ɗin kuɗi masu yawa saboda a cewar shi kes ɗinta na daban ne. Transfer kuɗin ya mai, sannan ya amshi biro ya rubuta mata adres ɗin gidan. Ya ce ta bawa mai abin hawa a kawo ta gida. Ya sun sai dai ka zo ka ɗauke ni. Wannan garin da yake kamar kasuwa da cinkoso, sana'a zuwa sace ni iyayena su yi asara. Ya ce idan kin ga dama ki kwana nan, ni dai na tafi kuma ba zan da ɗauke ki ba. Ta ce kar kai min haka, ka san garin nan ba Hausa suke ba. Daga Turanci sai wannan yaran. Yaran da ba sanin shi ne ba. Sai wannan yaran da masu kashi a leda suke yi, na tuna Yarbanci, to ta zan musu bayani inda zan je. Shiru yayi kafin ya fita ya samo mata wanda zai yi mata adres ɗin daidai, ya samo mata abin hawan ya kai ta gida. Sai da suka yi yarjejeniya in lokaci ya yi gashi nan ya kawo mata abin hawa a mayar da ita gida. Kallon shi ce ta ce la ashe kana da wayo. Ai dabaran nan ta yi haka kawai, ai gara da ka samo dabaran nan. Kallon ta ya ce ai na yau ne kawai, sauran lokacin adres zaki bi, idan lokaci ya ki riƙa mai da kanki gida. Tsaki ya ganin za ta bata mai lokaci, ya kalli malamin ya ce dan Allah ga ta nan, idan ta yi rashin ji ya bi da ita domin kuwa ba ta ji. Yana gama magana ya juya, yana jiyar ta tana cewa kai dai ka sani. Bayan ya ja mota ta kalli mai makarantar sama da ƙasa, shi ma kallon ta yake yi. Wani irin kallo take mai. Sai da ta ga mai kallon ƙasa da sama ta ce sannu, ashe kai ne malamin. Shi da tun da ya ga matu ya gane akwai matsala domin ya ma rasa ta inda zai fara. Cikin maganar shi ta harshen Yarbanci ya ce Amatullahi ko? Matu ta ce asha, shi ma babu komai a kan shi in ba haka ba. Ina Amatullahi ya kama da wani Amatullah. Kallon ta ya ce biyo ni, ta ce kai ma haka. Bin shi ta ce ai kafa ta kafarka wallahi duk inda kai kai zan bi. Wani ajin da ake saka ire-iren su ya kai ta ya ce zaki iya zama. Zama ce tana kalle-kalle. Wani tica ne ya shigo, duk suka miƙe har da wani tsoho da matar aure suka haɗe baki suka ce good morning sir. Dariya ta tuntsire da shi ta ce sa kai wahala. Wannan kuma sai ka ce wani tsafi. Kallanta tica ɗin ya ce me haka kike dariya? Ta ce amma tsakanina da kai Allah ya isa, ni zaka zaga da turanci? Shi dai ba Hausa yake ji ba, haka yasa ya ci gaba da rubutu.
Kallon gefen ta ce ta ga wata gabjejiyar biyar da zane har kunnanta. A ranta ta ce, ikon Allah. Ina kallon iyayena suka yi min wannan zanen wulakancin, ai da na yi girma wallahi zan kai su kotu. Kallon ta malamin ya ce, ki mana shiru fa. Ashe a fili ta magana, ta ce kai ma haka. Ganin ba fahimta take ba ya sa shi kama bakin shi. Ta ce ai tun farko sai kai mun inda zan gane. Shiru ta yi, shi ko ya fara koya musu ABCD. Ai wani bacci ne ya kwashi Matu, ta ma manta da inda take, bacci mai nauyi ya ɗebe ta. Na gefen ta ma haka gyangyaɗi da matar ta yi ne ta faɗowa Matu ya sa ta ɗagowa tana ihu. Diyan ajin ne suka kalle ta kawai sai ta ga matar bacci take hankalinta kwance, ta ce sa kai wahala. Ke yanzu tsakaninki da Allah da tsufanki ba za ki kwanta ki huta a gida ba, kin wani zo kin kwanta wani? Malamin har ga Allah Matu ta ishe shi a cikin ajin. Haka aka gama ajin farko, kowa ya watse. Tana shiga gida momi ta ce ya karatun, ta ce wallahi babu abin da na gane. Ƙarshe da na ga wahala nake yi sai ma kaina ciwo yake yi, kawai kwanciya ne bacci na. Sai da aka tashi aka tashe ni. Momi ce ta kalle ta, ta ma rasa me za ta ce. Ta ce Matu, ta ce umma bari in haura an kalli Indian film bayan na yi sallah in motsa jiki. Haurawa umma ta yi, momi ta bi ta da kallo. Ta ce gaskiya akwai matsala. A daren rana aka je neman auren Safiya inda aka faɗa musu, suka faɗa musu dukkan abin da suke so a musu, komai irin na yaransu, kuma sun amince. Lis aka ba su inda aka sa biki nan da wata 2. Duk da ba haka iyayen Safiya suka so ba, a cewar su suna ɗaukar lokaci kafin su gama tsara yanda auren su yake tafiya, amma dai haka suka yadda. Amma Haidar ya nuna shi zai ɗauki nauyin komai, to anan suka amince a yi nan da wata biyun yanda suka saka, domin sun ga zai saka musu kuɗi, shi yasa suka amince. Zuwa yanzu zuwa makarantar Ramatu ya fara kai ta bango. Idan ta je babu abin da take yi sai barci, in ta gama ta dawo gida. Yanzu da kanta take dawowa, da kanta take zuwa, domin wata rana an sun fita tare a waje yake sauke ta, yace ta san nayi. Duk wannan abun momi bata sani ba, tare suke ba ta san ba tare suke zuwa ba, ba kuma tare suke dawowa ba. A haka har aka yi sati ɗaya. A yau da Mati ta tafi ya cewar ta ya je ya taya ta hira, ba ta fahimtar komai. Gashi momi ta saka ta a gaba da gyaran jiki domin daɗi ya ce nan da sati 2 za su koma gidansu kafin a yi bikin Haidar da Sofi. A yau bayan an tashi a makaranta tana tafiya tana neman gareji. Da ƙyar ta ga wani gareji a saman shi an rubuta Haidar World. Shiga ta domin wurin ya burge ta, duk da bata san me aka rubuta ba. Ba ta san wurin gyaran mota ne. Shiga ta tana kalle-kalle har ta shige ciki ta tarar da wani ƙarƙashin mota. Kallo take musu. Sanye suke da kayan aiki. Gaskiya irin tsarin wajen ya burge ta. Ƙarasawa ta gaban shi ta ce, kai aiki nake nema. Ga mamakin ta sai ta ga mutumin ya yi Hausa. Ta ce yauwa haka nake so, ashe zan haɗu da yan uwana a nan. Ya ce a nan ba mu da aiki. Ta ce ai ko ku kuke buƙatar aiki, ka gani na suna na Matu, ban san ko ka taɓa jin Matu gareji akwai ta ba. To ni ce babu motar da bana iya gyarawa. Kallon ta ya sama da ƙasa ya ce ke tafi bana son sakarci. Ta ce dan Allah ka bani dama ɗaya, ko ba za ka dinga biya na ba, ni dai ina son fara fita. Na yi kewar aiki, in baka yarda ba ka bani mota yanzu zan gyara maka. Ya ce ba ni da lokacinki. Har za ta wuce sai wani mai mota ya ce Matu me ya kawo ki Lagos? Murmushi ta ce Halilu ya gajiya, na dawo wajen dan uwan abba na ne da zama, shine na zo neman aiki. Amma kuma an ƙi a bani, ya ce wai ban iya ba. Halilu ne kalli ya sa ya ce ko kai wallahi ba za ka nuna mata iya gyara ba. Ai in mota ta gagara idan aka kai mata to kawai zance ya kare. Isa ya ce haba dai. Halilu ya ce ina motar nan da nake a caɓa da ita da kuka ta gyara ta amma ta ki garuwa, to ita ce ta gyara muni. Ya ce wannan dai ya nuna Matu. Matu ta ce ba a raina ni, ni ba ta wasa ba ce da kake gani na. Isa ce ba ni mai garejin nan. Ya ce ba ni ne mai garejin nan ba, amma komai yana hannuna ne. Yanzu daga motar can ki fara dubawa, in an ga kin iya sai a ɗauke ki aiki, zan riƙa baki 15,000 a wata. Ta ce to shikenan nagode.
Cikin minti kankani ta gyara motar, aiko ya duba motar ya ga ta yi daidai, yana ta mamaki. Zai yi magana sai ga mota Haidar ta shigo garejin. Mace ce ta fara ganin shi, aiko ta buya a ƙarƙashin wata mota tana faɗa wa Isa, "Kar ka bari ya ganni dan Allah." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa ai saurare lafiya.